Gasar Champions League ko kuma gasar Euro, ko kuma in ce kofin Euro, jama'a ku zo mu tattauna a dangane da wannan batun. Wato magana ta gaskiya, abin da matuƙar mamaki, dama aka ce abin da ba za ka samu ba wai ka haɗa da bana so. Ɗan Barcelona wanda ya kai shekaru wajen 11 a halin yanzu yana jiran ya ga ƙungiyarsa ta lashe gasar Champions League. Bai da wata buri da ya wuce ga ƙungiyarsa ta lashe gasar Champions League, domin idan ta lashe wannan gasa za ta ɗan farfado, sannan kuma su ma fa za a ga darajarsu a duniyar ƙwallon kafa, saɓanin yanzu an daina ganin darajarsu a duniyar ƙwallon kafa. Wai shine zai fito yana ce mana wai gasar Euro ta fi gasar Champions League, saboda gasar Euro sai bayan shekara 4 ake buga shi, saboda gasar Euro yan wasanni da kuka haɗu a can ba yan wasanni ba ne da kuka san kafan juna, amma haka za ku haɗu ku buga ku je ku lashe wannan gasa da dai sauransu da yayi wasu bayanansa. So amma magana ta gaskiya, duk da cewa na ga comment ya zaɓa gasar Euro ko kuma gasar Champions League, na ga mutane da dama, dama mu yan Madridistas ina romu mi romu da wata Euro. Euro can su je can su rage musu malam abu wanda kai a duniya in ka cire World Cup ba kofin da za zo alakanta shi da gasar Champions League, babu shi. Wannan na kalubalanci duk wani wanda yake ganin ba haka ba ne, na kalubalance shi. Idan ka cire gasar Champions League, babu gasar da ake kallo take jan hankalin duniya. Kai in dai magana ake na gasar da take jan hankalin duniya, ko gasar World Cup ba ta jan hankalin duniya kamar gasar Champions League. Wannan kawai shine. A gasar World Cup wani wasa ne kuke tunanin, in ba wai an haɗu final babban ƙungiya da wannan babbar ƙasa da babbar ƙasa ba, wace wasa ce kuke tunanin cewar a gasar World Cup wanda zai ja hankalin mutane kamar irin wasannin da Real Madrid, irin wasanta da Man City, wasanta da Bayern Munich, wasanta da PSG idan an haɗu, wasanta da Arsenal duka idan an haɗu? Wani wasa ne kuke tunani zai ja hankali kamar haka a gasar Champions League? A gasar World Cup wace wasa ce? So yes, duk da wancan wasan ƙasa da ƙasa ne, ƙasashe da dama suna halartar wannan wasan, amma gaba ɗaya wata nawa? A wata ɗaya an gama da World Cup, an shafe batun da. Ku duba gasar Champions League ba sai an shafe akalla wata 4 zuwa 5. Wannan season da ake bugawa full ana buga ta ne fa, ana buga gasar Champions League. Wani bin ma wasa sai an buga wata ɗaya ba tare da an buga gasar Champions League ba. Wai haka zaka zo kana ce mana wai me Euro? So dama aka ce da makaho ya rasa ido sai ya ce ido yana da wari, amma na tabbata su karan kansu yanzu yan wasan Barcelona, idan da za a sake ba su zaɓi su je su lashe gasar Euro da tawagar ƙasar Spain ko kuma su lashe gasar Champions League da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ni ina da tabbacin cewa sai sun zaɓi su lashe gasar Champions League. Ku duba fa yan wasan Barcelona fa, cin El Clasico ma yafi musu ma su je su lashe World Cup. Duk ba gasu nan ba suna faɗa ba. Wanda ya ce cin ƙwallo da ya ci a El Clasico ya ji kamar ya ja lashe gasar Champions League, haka yayi murna. So waɗannan kana gani su ci El Clasico ma ya fi musu su lashe gasar Euro ma. So su kake tunanin wai zaka je kana wai kana kare su, kana cewa mu ba mu yadda ba da wannan batun. Babu abin da 'yan wasan Barcelona suke da shi wanda ya fi na 'yan wasan Madrid, babu shi. Yawwa, gashi nan a idon duniya muna gani, duk san zuciyanka ka san cewa 'yan wasan Madrid sun fi 'yan wasan Barcelona daraja a idon duniya, kuma ba su da gasar Euro din. Wato abin da ya kamata mutane su gane, ko da kana da World Cup, yanzu ku duba akwai yan wasanni da dama wanda suka lashe World Cup, wa yake ganin darajar su a duniya? Mu ɗauki dan wasa Rodrigo de Paul na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico, wanda yanzu ina tunanin ya tafi Inter Miami, ya bi Messi can. Mu ɗauki dan wasa Julian Alvarez, duk ga sunan yan wasan Argentina da dama wanda su ne suka lashe World Cup na ƙarshe, amma kwata-kwata ma ba a ma maganan su a duniya. Ga dan wasa Otamendi ma wanda ya wa ɗan wasa Vini Jr golin World Cup, wa yake maganan su a duniya? Ba a maganan su. Wani ɗan wasan kai ka san World Cup kofin ƙasa da ƙasa, wannan kofi ne na rabo. Kofin Champions League kuma idan aka da top 5 Europe, ka duba ba manya-manyan Europe, ƙasashe wannan nahiya wajen guda biyar suke buga wannan World Cup din yanzu, wannan suke buga Champion yanzu ma an ƙara kamar yadda nake faɗa muku. Wai zaka fito kana ce mana wai to su je can su riƙe Euro su. Mu a idon duniya mun sani FIFA ma tana kallon 'yan wasannin mu da daraja fiye da waɗanda suka wancan lashe waɗancan. Ɗan Barcelona da ya jira shekara wajen 10, wai kana jiran gasar Champions League, wai shine zaka fito kana ce mana wai Euro, wai saboda ka rufe bakin mu. Mun ji Euro, in ma World Cup, in ma mene kai, in ya so ka ɗauki gasar Copa del Rey ko kuma Spanish Super Cup ka ce tafi gasar Champions League. Yan wasan ku suna da abun da ba mu da shi, mun yadda. Mu dai ka bar mu a gasar Champions League. Wannan kawai shine ra'ayin mu, kuma wannan ra'ayin na ga muku ba za a iya sauya yan Madridistas wannan ra'ayin ba. Ai na gani shi wancan da ya bidiyon shi ma a comment nashi champion din aka zaba, sannan na ga wani shi ma sake kafa bidiyon yayi sharhi a zaba champion ko Euro, champion aka zaba. Ka shiga comment ka je ka duba waɗanda suka zabi champion gaba ɗaya su ne modern. So me wai zaka tsaya ka zo kana wannan kai lalle wai sai ka durkusa da Real Madrid, kuma hakan bai zai taɓa yiwuwa ba. Yawwa, wannan kawai shine. Sannan kuma kana maganar wai Real Madrid ta taɓa shekara 35 ne ko da uku ko da nawa ne kuke ta ikirarin wai Madrid sun yi ba su ci Champions League ba. To a wannan shekaran ba ku sani Barcelona guda ɗaya fa ta doka.
Shekaru 30 da wani abu da Madrid ta yi bata ɗauki gasar Champions League ba, ita Barcelona guda ɗaya ta ɗauka. Sannan me ta tsinana? Me ta tsinana? Mu yanzu Barcelona da za ku iya jera ku ɗauko Champions League ku kamo Madrid, mun san ku yi bajinta, ba ruwan mu da ku yi shekara 11 ba ku taɓa ci ba, waya waya da sauransu. So amma abu ne impossible, ka san ba da wasa ba ne wai dan Madrid ta shafe adadin shekarun can. Wannan yake ƙara nuna ma irin bajinta da kuma gogewa na Real Madrid. Ta shafe shekaru wajen 32 da ake kirari. Ai wannan ma abun mu magoya bayan Real Madrid mu fito muna kuri ne. Ƙungiyar mu ta taɓa shafe shekaru 30 da wani abu ba ta lashe champion ba, amma kuma ta fi kowa ɗaukar champion. Wannan abu ne ma wanda ya kamata mu fito mu yi alfahari, amma mu abun bai dame mu ba. Ku ne kawai kuka zo ku ɗauki abun kuke ta yayatawa kamar wani abun kunya ne yadda muka ritsa ku yanzu. Ku mun fi ku champion ɗin nan, kuma yanzu gashi kuna ta iban shekaru babu champion. Dole mu fito muku gori mu ritsa ku saboda mun fi ku hujja. Wannan kawai shine, ka je can su riƙe Euron su, su je can su riƙe Euron su, ba ruwanmu da wani Euro wani wani wawa. Kofin ƙasa da ƙasa sa'a ce da kuma rabo, ba kamar kofin ƙungiya ba ne wanda yana daga cikin gogewanka abin da zai baka. Yan wasanni da dama yanzu irin su dan wasa Neymar Junior, su Cristiano Ronaldo, duk ga sunan manyan wasanni, me suka rasa? Ba abin da suka rasa ƙwallon kafa, sun cimma nasara. Amma ka dubi kofin ƙasa da ƙasa da yake ba rabo ba ne, ƙasar da ma kake ganin bata kai su squad ba sai ta je ta lashe wannan kofunan kofin ƙasa da ƙasan. So wannan kawai shine bayani. Kana da dan wasa Kylian Mbappe da Lamine Yamal, wannan kuma lokaci ne, lokaci alkali. Muna nan lokacin da za a fara ɗaukar fansa, domin ko yanzu lokaci yayi ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta fara kwasan kashi a hannu. Wannan kawai shine. Dama kwace-kwace Carlo Ancelotti da Xabi Alonso. Alonso da ya zo bai gama farfado da yan wasan ba aka samu matsala, amma Carlo Ancelotti a lokacinsa daga ƙarshe shi ya durƙusar da Madrid. Yan wasan gaba ɗaya ba hope in za shiga El Clasico, gaba ɗaya shine abin da yake cin Madrid. Ba wai an fi Madrid squad ba ne. Madrid ta fi Barcelona squad, na faɗa na ƙara nanatawa. Ku je ku duba 'yan wasanni mafi tsada a gasar La Liga, 'yan wasa 10 na farko, 'yan wasan Madrid ne a cike. Sun fi su squad, kuma 'yan wasan ne idan ka duba ba kai ba zai ma ya ce wai ba ka yi wani abu ba zuwa saka a top 10 mafi tsada. So wannan kawai shine, ku je can ku riƙe Euron ku, mu ku bar mu a gasar Champions League din. Muna nan za mu ci gaba da doka gasar Champions League namu, ba gudu ba ja da baya. Idan kuna ganin Euron tafi, to ku ja ma yan wasan ku kunne, kada su yi muku fafutukar lashe gasar Champions League. Kawai idan an tafi wasan ƙasa da ƙasa su je su lashe kofin Euro. Wannan kawai shine, Allah ya sa mu dace.